Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci. Mallakar Mrs. Sadauki. Abinka da farar fata, tuni kafarsa ta yi ja jawur kuma wurin ya fara danno ruwa. Alamun ƙunar dai sai ta fito. Likita ne shi, babu buƙatar a sanar da shi komai dangane da lamarin ƙuna. Magani ya duba ya sha wanda ya kamata tare kuma da shafa magani. Tsawon minti 10 yana a zaune kafin ya ji ciwon ya lafa. Wata 'yar ƙaramar allura ya ɗauka ya cika ta da ruwan magani. Ransa a ɓace koma kicin ɗin, sai ya tarar bata nan. Direct sai ya wuce ɗakinta wanda aka ware mata domin ajiye abubuwanta ko kuma in tana son yin wanka. A zaune ya tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, tana jin motsi kusa da ita, ta ɗago ta yunƙura za ta tashi kenan yayi saurin danne ta. Duk yadda ta so ƙwatar kanta kasawa ta yi saboda ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Allurar ya yi nasarar caka mata a damtse, ta saki ƙara. A haka tana ji tana gani ya ɗura mata ruwan a jikinta. Sannan a hankali ta soma jin jikinta na mutuwa tamkar wacce ba ta da rai. Agali ya koma gefe yana yi mata murmushin ƙeta kafin ya ce, sama da mace 10 na yi wa wayo, sai ke ce mai taurin kai zaki kawo min cikas. Ita kanta uwar ɗakin naki ta wannan hanyar muka san juna. Yana furucin ne tare da raba ta da suturar jikinta. Ido kawai ta rumtse don su kaɗai take iya sarrafawa. Da ƙarfin tuwo dai Agali ya yi mata fyaɗe, wanda da a ce ya san abin da zai faruwa da shi da tabbas ko da wasa ba zai yi kuskuren aikata hakan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji muryar Sakinatu daga can bakin ƙofa wata dawowarsa kenan daga asibiti. A can ta kwana. Da ta shigo gidan, ƙaurin ƙonewar girki ne ya tarbe ta, wannan yasa ta shiga kicin ta kashe gas ɗin, ta buɗe ƙofar ɗakin Fa'iza don yi mata faɗa akan barin gas kunne, sai kuma idonta suka yi mata mugun gani, ta tarar da mijinta akan 'yar aikinta suna aikata masha'a. Furucinta shine ya kusan saka zuciyar Agali bugawa, domin a duniya babu wacce Allah ya jefa masa mugun ciwon santa irin Sakinatu. Da sauri ya janye jikinsa daga na Fa'iza yana mayar da guntun wandonsa, ya biyo bayanta. A zaune ya tarar da ita dirshan kan tiles tana kuka, sai ya rasa ta ina zai soma bata haƙuri. Ƙaddara ce Kinat, wallahi ba yin kaina ba ne, kuma ita ce ta ja ra'ayina. Agali ya furta. Ta ɗago ta dube shi da jajayen idonta kafin kuma ta miƙe a zafafe ta koma ɗakin Fa'iza. A yadda ta shiga da zafin rai, nufinta ta ci mutuncinta, amma halin da ta tarar da ita ne ya yi mugun tayar mata da hankali, tamkar an kunna famfo haka jini ke zuba a ta jikin Fa'iza. Hankali tashi ta kare yatsunta kusan hancinta, sai ta ji bata numfashi. Ta fasa wani uban ihu tana cewa na shiga uku, ya kashe ta. Sai kuma ta soma bata duk wani taimako, amma a banza. Hatta shi kansa Agali sai da ya ba da nasa agajin, amma amsa guda suka samu: Fa'iza ta mutu, babu sauran numfashi a tattare da ita. Idon Sakinatu ne suka ƙeƙashe, hawayen suka tsaya cak. Cikin wata irin murya take jero wa Agali tambayoyi. Kace ita ta ja ra'ayinka, wannan ko mahaukaci ya gani ya san fyaɗe ka yi mata. Ka san me hakan ke nufi? Ka san menene wannan? Laifi biyu, ga na fyaɗe ga na kisan kai. A matsayinka na likita mai ceton rayukan mutane, wani irin hukunci kake gani ya dace da kai? Bai iya bata amsa ba sai kuka da yake yi wiwi yana roƙonta rufa masa asiri, wanda kuma sautin sa ne ya jawo hankalin Ma'ida wacce fitowarta kenan daga ɗakinta. Turus ta yi tana zarar idanuwa yadda ta ga Fa'iza cikin jini da kuma furucin da mahaifiyarta ke ta faman nanatawa ya sa ta ɗan fahimci wani abu. Ta rufe ƙofar da sauri ta fita a guje kamar wata mahaukaciya, haka take gudu. Saura ƙiris a kaɗe ta, amma cikin ikon Allah ta samu a daidaita ta shiga tare da sanar da shi police station zai kai ta. Har zuwa wannan lokacin Ma'ida bata yi kuka ba, abin da ta gani kawai ke juya kunyarta. Suna isa ta duri, ko kuɗin bata biya ba ta shiga ciki. Sai a lokacin ta ji wasu hawaye na zubo mata masu zafi. Cikin kuka ta soma yi musu bayanin abin da ke faruwa. Cikakkun mintuna 2 ba a ƙara ba aka ɗauke ta cikin motar 'yan sanda suka isa gidansu. Ita ke gaba suna take mata baya har ɗakin Fa'iza. Sam Sakinatu bata firgita ba da ganin 'yan sanda, don ko da a ce Ma'ida bata kira su ba, ita kanta ba za ta taɓa barin jinin Fa'iza ya tafi a banza ba. Sai da suka yi wasu 'yan ɗauke-ɗauke na hotuna kafin a tafi da gawar Fa'iza, wacce zuwa yanzu duk ilahirin Jinin jikinta ya ƙare kaf. Agali kuwa tuni an ta sakiyarsa an wuce da shi. Da ƙyar Sakinatu ta iya lalubo wayarta ta kira Nafisa, ta ce kawai ta zo gidanta. A yadda ta ji yanayin muryar ‘yar uwarta, sam hankalinta ya ƙi kwanciya. Ta fasa zuwa makaranta ta nufo gidan. A jigum ta tarar da su, kowace ido suntum da alamu sun sha kuka. Ita ma ida sai da ma Sakina ta saka mata ƙarin ruwa. "Zan iya sanin me ke faruwa a nan?" cewar Nafisa, tamkar ta ƙara rura mata wutar da ke a zalzalar zuciyarta. Kawai sai ta ƙara fashewa da matsanancin kuka tana cewa, "Nafisa, na tsana kaina. Kullum cikin ganin masifu iri-iri nake. Auren fari na haɗu da sharrin mayyar sadaka, yanzu kuma ɗan iskan miji. Ko da yake ma laifina ne ai, na san da fasiki ne amma na aure shi. Me ya faru dan Allah?" Nafisa ta sake tambaya hankali tashi. Sakinatu kasa bata amsa ta yi saboda numfashinta da ya danne zuciyarta. Sai Ma'ida ce cikin kuka ta ce, "Daɗi ne ya yi wa Fa'iza fyaɗe kuma ta mutu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rabbi, in dai bacci nake ka yi gaggawar tashi na daga wannan mummunan mafarkin. Wata Fa'izar? Wai Agali fyaɗe kuma? Sai ita ma ta soma kuka. 'Yan sanda sun tafi da shi, ita kuma an wuce da ita asibiti. Sun ce zuwa gobe za su zo su tafi da mu domin yi mana tambayoyi. Wannan karan Sakinatu ce ta faɗa tana wani irin huci. Da ƙyar Nafisa ta ado jarumta tare da ɗauko kofin ruwa ta karanta Fatiha kafa bakwai ta baiwa antinta ta sha, domin suratul Fatiha na maganin duk cutar zuci. Ita ma cikinsu ta zauna, duk suka yi jugum-jugum, kowa da abin da yake tunani, kafin kuma wani abun ban al'ajabi ya soma faruwa. Bangon ɗakin Agali ne ke tsagewa da kansa yayin da ya soma rushewa, dukkan bulo na bajewa, duk wani abu da ya shafi kwalba kuwa ji kake yi ras yana tarwatsewa, hatta TV da ke manne a bango haka ta zama gari liƙis. Babu shiri suka ari na kare. Da ƙyar Sakinatu ta ƙara shiga ɗakin ta ɗauko musu abubuwan buƙata ita da Ma'ida. Tuni dai ɗakin Agali ya zube ya shi kaɗai, amma mai gadi babu yadda bai yi ba wurin ba ta haƙuri, amma haka ta ja ‘yarta da ƙanwarta suka bar gidan. Mama baiwar Allah kasa cewa komai ta yi, duk da tana tausayin Sakinatu, amma haka ta daure ta ce, "Su kuma ƙannan Fa'izar fa, kun sanar da su?" "Tukuna dai mama, sai 'yan sanda sun gama bincike," cewar Nafisa. "Ya kamata a sanar da su tunda haƙƙi ne, sannan ya zama dole gare ki Sakinatu ki ci gaba da kula da su, sannan ki shaidawa dangin ɗan iskan mijin naki, ko da yake ma babu buƙata don kashe shi za su yi." Sakinatu wacce idonta suka kumbura suka kuma yi ja, ta dubi mama tare da yin wani murmushi wanda ya kuka ciwo kafin ta ce, "Mama, har yanzu baki san waye Agali ba. Wannan shari'ar babu inda za ta je, za su sake shi. Na sani sarai family ɗinsa na da ƙarfin iko a Nijar, babu wani haƙi da za su ƙwatar wa Fa'iza. Allah dai ya ji kanta ya kuma nuna mana ranar hisabi." Sai kuma ta fashe da kuka. Dukkansu babu wanda bai zubar da hawaye ba. Ita ma Ma'ida a ƙarshe ma sai da aka yi mata allurar bacci. Nan Nafisa ta wuni tare da su kafin ta wuce can gidan su Fa'iza. Ashe tuntuni 'yan sanda sun kawo girgiza gidan, yadda ta tarar ana ta koke-koke yasa ta fahimci tuni sun san da mutuwar ma. Gidanta ta wuce cike da jimami, haka ta kwana cikin wannan zulumi kamar dai yadda su Sakina ke ciki. Tun washe gari da safe Sakinatu ta je can police station ta amsa tambayoyi game da Agali, ko kaɗan bata yi ƙoƙarin ɓoye ko da gaskiya guda ba ce. Ita ma Ma'ida an yi mata tambayoyi. Sai a lokacin kuma 'yan sanda suka ba da izinin baiwa dangin Fa'iza gawarta. Da Sakinatu ta je gidan makoki suka soma zaginta tare da ci mata mutunci, amma ko kaɗan bata ji ciwo ba. Duk wani abu da ya kamata sai da ta yi shi, tun daga abinci har ruwan da za a sha. Ganin dai da gaske ba ta goyon bayan mijinta sai suka sassauta tsanar. Tuni kuwa an kai Fa'iza gidanta na gaskiya. Yanzu abin da ya rage kawai shine zartar da hukunci, wanda 'yan uwanta suka yi tsaye daram kan cewa ba za su yarda da duk wani hukunci ba in dai ba na kisan Agali ba. An zaman shari'a sau biyu a kotu. Mahaifiyar Agali ita ce kan gaba wurin ɗaukar masa lauya, duk da kuwa da farko Agali ya amsa laifinsa, amma yanzu fafur yaƙi. Jami'an tsaro kuwa ganin shari'ar na ta ƙara girma yasa suka haɗa takardun suka miƙa su can babban birnin Yamai. Gidan Daɗi kuwa cikin ikon Allah Safinatu ta ƙara samun mijin aure, babban mutum ne dan ya kusa kaiwa sa'an Daɗi. An ɗaura auren, amarya ta sha ƙunshi da kitso, sai kuma Ammi ta yi mata gyara kafin a yi mata rakiya zuwa gidanta. Ita ɗaya ce a gidan, sauran kishiyoyinta ma nasu gidan daban. Wannan yasa bata fuskanci matsalar komai ba. Cikin farin ciki Suke mu'amalantar junansu, duk da kuwa ba wata zurfaffiyar soyayya ce take masa ba, amma suna zaman lafiya cike da fahimtar juna. A Yamai kuwa yau kusan sati guda aka rufe Yaya Khalid. Duk yadda nake ta ƙoƙarin kawar da damuwa, abin ya ci tura. Ga dai abubuwa da yawa da ke jira na waɗanda ni ce zan warware su, amma sam abin ya fita raina. Kullum sai Bafulatana ta fito min, amma haka za ta yi surutanta ta ɓace. Yanzu ma ina kwance ina kallon hotunan mama na ranar walimar aurenta, kawai kamar daga sama na ji muryarta. "Sairat, me kike nufi? Tun yaushe na nuna miki duk abubuwan da za ki yi ta mafarki, ba za ki yi ba ne ko me?" A hankali na ɗago na dube ta kafin na mayar da duba na ga wayata. Sululu na ji wayar ta fita hannuna ta koma kan tebul. Na tashi zaune babu tsoro ko shakka na ce, "Ba fa zan sake yin komai ba sai kin maido min mijina. Na gaji da wannan halin, kullum ni ke yi wa mutane hidima, san ban da lokacin kaina, haba. Amma ai bayan wuya sai daɗi. Ba fa zan yi ba, kin ga karɓi sarƙar ki, ita ma ban so," na faɗa ina ƙoƙarin cire sarƙar a wuyana, amma tamkar a tare aka haifo mu ta ƙi fita. "Zai dawo, tunda hakan kike so ai shikenan." Tana gama faɗa ta ɓace. Na je na ɗauki wayata na ci gaba da dannawa. Shafa'atu ta yi sallama ta shigo tare da ajiye min abinci a gabana. Haushi ta bani, sai nake jin duk a kanta ne mijina ke cikin matsala. Na ja tsaki tare da tashi na shige bedroom na ƙyale ta nan. Kan bed na haye na soma kuka kamar yau ne aka kawo ni ina amarya. Sama da awa ɗaya nake kwance, duk abubuwan da suka faru da ni suna dawo min, ina mai ci gaba da yin hawaye. "Sairat," na ji sautin muryarsa kamar a mafarki. Na zabura na tashi zaune ina kallon Yaya Khalid. Ya jingina ga katangar kusan ƙofa, hannuwansa ya buɗe min. Da sauri na diro daga kan bed ɗin na je na shige jikinsa. A tare muka sauke ajiyar zuciya kafin ya lalubo bakina ya soma yi min kiss mai tsayawa a rai. Tsawon lokaci yana shayar da ni yawunsa kafin ya ja ni zuwa bed. Shi ya zauna sannan ya ɗora ni kan cinyarsa, sai ya tsura min ido. Sajensa da ya soma fitowa na soma shafawa, murya na ‘yan rawa na ce, "Yaya, na yi kewarka kuma kuma," sai na yi shiru. Ba tare da ya yi min magana ba ya ja zip ɗin rigata ta atamfa ya yi tille da ita kafin ya ƙura wa ƙirjina ido na wani lokaci kafin ya lumshe ido. Hawaye na ga suna yi masa zuba, muryarsa ba ta fita sosai ya ce, "Ina son ki Sairat, na yi kewarki fiye da kalma. A kwanakin da na yi ba tare da ke ba ji nake kamar shekaru ne. Wallahi duk a takure nake a can, ga tsananin buƙatar ki da nake, haka nake kwana cikin kaɗaici, sai dai na yi ta tuna daren farkon mu. A haka nake samu na yi mafarki in ɗan samu sauƙin wutar filin ɗin da ke da baibaye da ni." Magana yake cikin haƙiƙanin gaskiyarsa, daidai saitin zuciyarsa sai wani bugawa yake. Da hannu na soma goge masa hawayen, yana buɗe ido kuma sai na tsaya muna kallon juna tsakiyar ido. A hankali ya ɗora kansa tsakiyar ƙirjina yana sauke numfashi kafin ya dinga bin ko'ina nawa yana sumba. Yau salon wasan daban suke. Kan bed ya shimfiɗe ni bayan ya cire zanin jikina ya bar ni daga ni sai pant. Rumfa ya yi min da ƙirjinsa ya soma yi min raɗa a kunne da zazzafan kalaman soyayya masu ɗauke da kalmomi na tsantsar jin kunya. Ido kawai na lumshe ina jin wani abu na tsarga min. Ya zautar da ni sosai ta yadda ban ma san lokacin da ya cire tasa suturar ba. Da farko kuka na soma yi masa kafin kuma na yi shiru da ya soma bi na a hankali. Sama da minti 30 kafin mu dawo hayyacinmu, kan ƙirjinsa ya ɗora ni yana cewa, "Yunwa nake ji mai zuma." Shiru kawai na yi ban ba su amsa ba don ni ma yunwar nake ji tamkar babu hanji a jikina. Sunkuta ta yi zuwa toilet. Da ƙyar na iya tsayuwa kan ƙafafuna muka yi wankan muka fito muka shirya, hannuna cikin nasa muka fito falo. Gabana ya faɗi ras ganin Sharif zaune kan kujera, fuskar nan tasa a murtuke. Yaya Khalid ya saki hannuna yana cewa, "Abokina, yaushe ka zo?" Sai da ya kalle ni kafin ya ce, "Na kai minti 20 ina zaune can, Shiram ke sanar da ni ai an ce an maido ka gida, kuma matar ta tashi ta sanar ba kai ne ka sake ta ba." Khalid ya saki murmushi ya ce, "I wallahi, ai tuni shi ma an sake shi ko? Ban sani ba ni ma. Ita matar taka bata san ta gaishe da mutane ba?" Sharif ya faɗa yana tsure ni da ido. Na kawar da kai.
Gefe ina jin takaicinsa. "Baby, zo ki gaishe shi mana," cewar Yaya Khalid. Yunwa nake ji, na faɗa a shagwaɓe kamar zan yi kuka. Ina kwaɓe fuska. Da sauri ya iso gare ni. Abinda na fahimta, shagwaɓa na zautar da Yaya Khalid. Tun kafin walimar aurenmu, muddin zan dinga yi masa shagwaɓa to sai ya keɓe da ni. Cike da iya shege na ci gaba da yin shagwaɓar ina wani rirriƙe shi, shi kuma bawan Allah sai ƙoƙarin hana kansa yake shiga shauƙi, yana daidaita nutsuwarsa. Na ɗan faki idonsa na saci kallon Sharif, sai na ga kuwa mu yake kallo. Cikin ƙirjin Yaya Khalid na shige tare da fashe masa kuka, murya ƙasa-ƙasa na ce, "Ni yunwa nake ji, kuma ni mu ci abinci mu koma ɗaki. Wajen kwana nawa ba mu yi abin nan ba. Abin da aka ce wuni guda ake ana abu ɗaya shine, amma kai ka kwaso abokinka kuka zo." Wannan karan kuwa sam Khalid kasa controlling kansa yayi, muryarsa tuni ta canza ya ce, "Baby, ki yi haƙuri, yanzu zan nemo abincin sai mu ci. Da gaske kina so mu yi second round?" A yadda na lura ma kamar ya manta Sharif na nan. Ni kuwa tsabar rigima irin tawa, yunwar ma ji nayi ta ɓata, kamar wacce aka yi wa allurar shaƙiyanci. Na soma shafarsa har wurin da bai kamata a ce na taɓa ba, tunda na san dai ba mu biyu ne ba a ɗakin. Wani sauti Yayi Khalid ya fitar ya soma mayar min da martani, jikinsa har rawa yake. Da ido ɗaya nake kallon Sharif ya miƙe ya fice. Na ɗan janye ina cewa, "Mu ci abinci yaya," na faɗa da ɗan ƙarfi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba